Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Umul Bakwas, wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda aka fara fafatawa tsakanin matar Bihanzin Sayyida Lisisiya da kuma sarkin gida na sarauniya Airuma Kilzanki wanda yake ɗauke da Nusi. Ɗan taƙin da ya wuce suna fuskantar juna kuma kowa a cikinsu lafiyarsa ƙalau. Amma yanzu kan Sayyida Lisisiya yana gefe a ƙasa, shi kuma Basiru yana riƙe da takobi a ƙahon zuciya. Abin ya yi sauƙi da sauri ta yadda idan ka kalla sai ka ce suna sane suka ƙi kaucewa. Wani ma zai iya cewa wasa kawai suke yi, to amma wannan mutum biyu su kaɗai suka san irin dubunnan fasahohin da aka yi amfani da su a wannan gajeriyar fafatawa. Da mutuwar sarkin gida Basiru, sai haske ya rufe wajen. Gaggar jikin dattijon ta fara narkewa a hankali tana shiga cikin hasken. Da farko hasken shuɗi ne sosai, amma duk sanda ya haɗu da gangar jikin Basiru sai ka ga ya yi fari, hankali a hankali har sai da ya saje da hasken rana. Nusi ba ta san duka abin nan da yake faruwa ba. Tsawon lokaci bayan kammala faɗan ta farka. Abu na farko da ta fara gani shine kai a gefe ɗaya, gangar jiki ma a gefe ɗaya. Abu na ƙarshe da take iya tunawa shine bacci da ta yi a hannun sarkin gida. Saboda haka ba ta san a ina take ba ko kuma me ya faru, duk kuwa da cewa tana iya gane fuskan matar da ke gabanta. Nan da nan ta fara ihu tana kuka, to amma abinka da dokar daji babu wanda ya ji ta. Ta nemi hanya ta fara gudu babu waiwaye. Tsawon lokaci wanda ba za ta iya ƙayyadewa ba ya wuce kafin ta ji wani abu ya ja ta da ƙarfin tsiya. A wajen ta zube ta kuma faɗi ƙasa a sume. Abin da bata sani ba shine a daidai wannan lokaci ta fice daga cikin kariyar da sarkin gida Basiru ya saka mata. To a nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba ba. Ga masu son siyan wannan littafi kuma za su iya mun magana ta WhatsApp a wannan namba 08066059653 ko kuma su ziyarci shafinmu na Patreon. Abin da bata sani ba shine a daidai wannan lokaci ta fice daga cikin kariyar da sarkin gida Basiru ya saka mata. Da a ce ta zauna a ciki, to da duk tsawon zamani babu abin da zai same ta, kai da ko yunwa ba za ta ji ba. Daɗin daɗawa a lokaci guda kuma ta yi tafiya a cikin lokaci, tafiya mai tsayin gaske ba ma tare da ta sani ba. Dukan wannan abubuwa da suka faru ba fa akasi ba ne, ba kuma kuskure ba ne, a'a, abu ne wanda sarauniya Airuma ta ba da umarni a yi. Har ya mutu, sarkin gida Basiru bai san haƙiƙanin dalilin da ya sa sarauniyar ta ba da wannan umarni ba. To amma shi nasa biyayya babu ruwansa da tambayar dalili ko kuma me yasa aka yi. Bayan wani lokaci Nusi ta farka, abin da kawai take iya tunawa shine gangar jikin da ta gani da kuma kai a gefe guda. Tsawon lokaci ta ci gaba da gudu ba tare da ta san inda ta dosa ba. Wata rana ta tsinci kanta a wani gari mai yawan dogayen bishiyu. Mutum na farko da ya ganta a ƙofar garin ya tsayar da ita. Ke, ina za ki? Ina iyayenki? Nusi ta kalle shi tana rintse ido. Tana jin me yake cewa, to amma amsar ta yi mata wahala. Ya sunanki? Ni? Sunana, sunana. Ta haɗe gida cikin mamaki. Ta manta sunanta ko kaɗan ba ta iya tunawa. Daga ina kike? Ya ƙara tambayarta. Na fito daga. Ta dakata cikin ɗimuwa da al'ajabi. Na ce daga ina kike? Ta yi kasake, ko kaɗan ba ta iya tuna wani abu banda haɗuwarsu da wannan mutumi. Shi ko mutumin a nasa ɓangaren kawai ɗauka ya yi yarinyar ɗaya ce daga cikin yaran da suka rasa iyayensu ga Jinzidal. Ba abin mamaki ba ne kaga irin wannan yara wanda aka siyar da iyayensu a cinikin bayi a kan hanya suna yawo. Yawanci yaran sukan ɓoye halin da suke ciki saboda dai su kare kansu daga ɓata gari da kuma sauran mutanen wofi. Wannan dalilin ya sa wannan mutumi ya yi murmushi bai kuma takura wannan yarinya ta yi bayanin kanta ba.
Maimakon haka sai ya ɗauke ta ya kai ta gidansa domin dai a kula da ita. Yana da yara guda biyu masu shekaru irin nata, kuma ba zai so nasa yaran su shiga halin da take ciki ba. Yana zuwa gida ya gaya musu daga yau ta zama 'yar uwarsu. Baba, yaya sunanta? Yaran suka tambaye shi. Shi ma bai san sunanta ba. Sunanta Nusi. A wajen ya ƙirƙiro suna ya saka mata. Yara kuwa suka ɗauka Nusi, Nusi, Nusi. Haka suka kewaye ta suna ta murna cewa sun samu 'yar uwa. Ni sunana Zaid, ni sunana Zago. Yaran suka ci gaba da gaya mata sunayensu. To, haka dai Nusi ta samu sunanta. Sai dai ba a jima ba mutanen wannan gida suka gane cewa wannan yarinya da suka samo a kan hanya tana da babban matsala. Na farko dai duk abin da ya faru manta shi take yi. Ko kaɗan ba ta iya tuna abin da ya faru jiya. Kai ba ma haka ba, daga zarar ta ga wani sabon abu za ta manta da abin da ya faru na baya. Sannan kuma duk wani abu na aikin gida ba ta iya ba. Fatar hannunta da yanayin ɗabi'unta duk sun saɓa da na gama garin mutane. Yadda take abu kai ka ce wata sarauniya ce ko kuma wata 'yar babban gida. Mai gidan ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. A nan aka duba ƙwaƙwalwarta aka kuma bayyana masa lafiyarta ƙalau, babu wata damuwa a tattare da ita. Wannan mutum bai gamsu ba, saboda dai ya ga abin da ya gani na zahiri. Saboda hakan ya tafi da ita wajen boka domin a ƙara duba masa ita a kuma gani. A nan aka bayyana masa cewa tabbas sihiri ne a jikin yarinyar wanda yake sawa ta manta duk abin da ta gani daga zarar ta ga abu sabo. Ko da jin haka sai hankalin mutumin ya tashi. Yanzu ya tabbatar Nusi ba daga ƙaramin gida ta fito ba. Babu wanda zai yi wa ƙaramar yarinya irin ta irin wannan sihiri idan dai ba so ake yi a ɓoye ta ba. Shin me ya kamata na yi? Ya tambayi matarsa bayan ya dawo gida. Kaga ɗan talle, ina ganin mu rabu da yarinyar nan kafin ta jawo mana wata jangwangwama. Na tabbatar akwai wani abu mara kyau da ake so a ɓoye a tattare da ita. Mu ba kowan kowa ba, ba na so mu shiga rigimar manya. Ɗan talle ya girgiza kai. Haba Zangina, kina tunanin kawai zan ɗauki yarinya kamar ta na jefar da ita? Da wane idanun zan mutu kenan? Babu abin da zai faru. Akwai abokina a cikin gari da yake aiki da ma'aikatar ƙiyasi. Zan je na same shi a kai. Idan na dawo sai mu zauna mu yanke shawara a natse. Matar ta gyaɗa kai, sai dai fa ko kaɗan ba ta amince da bayaninsa ba. Sati guda da yin wannan zance, ɗan talle ya ɗaura guziri ya kuma nufi cikin gari domin ya samo shawara a wajen abokinsa. Kwana biyu bayan ya tafi, Zangina ta yi wa Nusi kwalliya ta ce za ta raka ta unguwa. Ragowar yaran biyu Zaid da Zago suna ta ihu su ma sai sun bi su, to amma ta ƙi amincewa, ta bar su a maƙota ta kuma fice. Mijinta ya yi yamma zuwa birni, ita kuma ta hau amalanke ta yi gabas zuwa garin Kan. Sai da suka yi tafiyar kwana 3 a amalanke, sannan wata rana da daddare ta silale ta gudu ta bar Nusi a cikin keken tana bacci. Saboda yawan mutanen da suke cikin amalanken, direban bai tashi ankarewa ba har sai da suka isa garin Kan. Nusi kuma ta manta duk abin da ya faru. Direban yayyayi da ita ta tuna sunan babarta ko ya mayar da ita gida, to amma ta kasa tuna komai. Daga ƙarshe akan titi ya jefar da ita ya gudu. A haka tana kuka tana bin titi ba tare da ta san kowa ba, ta yi kwana 3 a garin. Wata rana ta yi kuka ta gaji, sai ta samu wata kwana ta ɓuya a bayan shara. Ba ta san tsawon lokacin da ta ɗauka ba sanda ta ji motsi a kanta. Ta ɗaga kai ta ga wasu yara guda biyu, ɗaya siriri kamar ta, ɗaya kuma mai ɗan ƙiba. Siririn yana miƙo mata wani gutsuran gurasa. Wani yarinya ta manta rabon da ta ci abinci, saboda haka ba ma tare da wani tunani ba ta karɓi gurasar ta kuma kai baki. Ba ta iya yin godiya ba saboda yadda maƙogwaronta ya bushe. Yaran suka yi mata dariya ganin yadda take yaƙar gurasa.
Siririn ya miƙa mata gorar ruwa domin dai ta sha. Ni sunana Iliyasis, ni kuma Cokali. Ni sunana. Siririn mai suna Iliyasis ya haɗe gira. Ki yi magana, kada ki ji kunyar mu. Bai san cewa ba kunya ba ce. Yarinyar da ke gabansa ba ta iya tuna komai, ko da kuwa ta yi ƙoƙarin tunawa. Sai dai kuma abubuwa sun kusa canzawa a rayuwar wannan yara guda uku. A ranar Nusi ba ta iya tuno sunanta ba, amma duk da haka yaran guda biyu ba su guje ta ba. Haka suka ringa bi cikin kasuwa suna bara. Tsawon lokaci ba ta iya tuna komai. Tun Cokali da Iliyasis suna tsokanarta har suka dawo suna jin tausayinta. A kwana a tashi wata rana ta tuna da sunan ɗan talle. A kwana a tashi wata rana ta tuna da sunan da ɗan talle ya saka mata, wato Nusi. A kwana a tashi ta tuno cewa daga garin Shadeniza ta fito kuma daga ƙabilar Jijin ta fito. Haka kuma a kwana a tashi ta tuno cewa tare da babanta suka fito daga garin Shadeniza tun bayan harin da aka kai musu. Ba ta iya tuno abubuwa da dama, amma tana tuno cewa babban burinta a duniya shine ta koma garin Shadeniza domin dai ta ga mahaifiyarta da kuma sauran 'yan uwanta da suke garin. Sai dai dukan wannan abubuwa da Nusi take tunowa kaɗan ne suke gaskiya. Tun kafin ta fito daga garin Shadeniza an shirya mata ƙwaƙwalwa, an kuma shirya mata tunani saboda dai a kare ta daga dukkan sharri da kuma ga dukkan wani mutum da zai zo yana neman ta. Akwai abubuwan da aka yadda ta tuno, akwai kuma abubuwan da ba a yadda ta tuno ba. Akwai ma abubuwan da kawai saka mata su aka yi a kanta domin dai ta yi tunanin haka suke, amma kuma a zahiri ba haka suke ba. To ko mene ne dalilin mahaifiyar Nusi na yin wannan aiki? To a daidai wannan lokaci sai faifan bidiyon ya juya ya kuma koma garin Shadeniza, inda wannan mutum mai suna Bihanzin da kuma sarauniya Airuma Kilizanki suke fafatawa. Abin da kake nema ba za ka samu ba. Airuma ta yi ƙara cikin ɓacin rai ta jefa masa wuƙaƙe masu ci da wuta. Ya yi ƙoƙarin kaucewa, to amma har ya kusa sai ya dawo da baya saitin wuƙaƙen ya kuma tsaya suka same shi. Kamar an yanka sabulu, haka wuƙaƙen suka shige cikin idanunsa. Bihanzin ya yi ƙara yadda takobinsa a ƙasa yana riƙe kai saboda zafi. Nan da nan ya yi sauri ya juye zuwa siffar wata ƙatuwar halitta. Ƙarin wuya da kayuka guda biyu suka bayyana a jikinsa. Kan da ta soke ya daina motsi kwata-kwata, amma ragowar kayukan guda biyu suna aiki. Ya zare takobin dawwammamen sara ya nuna ta. Sarauniyar ta gyara tsayuwa ta ɗaga masa hannu alamun ya taho tana jiransa. Bayan ya yi tsalle ya kai mata sara. Kafin ya ƙarasa ta ɗan taɓa tunaninsa kaɗan. Wajen da yake tunanin tana nan ya ƙarasa ya ga ba ta nan. Takobinsa ta sari iska. A lokaci guda kuma sarauniyar ta samu dama ta cike masa wuƙaƙe a gefen cikinsa. Ya ƙara juyowa a fusace ya kai mata sara. Aka ƙara maimaita abin da ya faru a baya. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi masa kaca-kaca da jini. A lokacin ya tsaya yana kallon ta. Kina nan kamar yadda na san ki. To amma ki yi sani ba ke kaɗai ce kike ɓoye ƙarfinki ba. Ni ne Bihanzin, ikon farko kuma kalamin farko. Yana gama magana fuskarsa ta juye zuwa murmushin mugunta. A gaban idonta ya ɓace ɓat ya bi iska. Ko kaɗan babu shi babu alamunsa. Ha ha, Rufa'ida kuma ka koma? Sarauniyar ta yi dariya. Kana tunanin za ka iya yin nasara a kaina da wannan? To ka canza shawara. Sai dai a lokacin ta haɗiye kalmominta. Takobin Bihanzin ta yanka cikin kafaɗarta ta kuma shige. Bihanzin ya bayyana a gabanta. Ba Rufa'ida ba ne sarauniya. Ni ne Yariman da kika ji ana faɗa a littattafan tarihi. Yarima farin tsoro. Ya ƙara ɓacewa ya saukan mata da sara a baya. Takobin ta shige har cikin tsakiyar bayanta.
Take sarauniyar ta zube a ƙasa. Ciwo ne aka ji mata shi da dawwammamen sara, ba zai warke ba kuma ba zai daina zuba ba. Hankakan mutuwa ya bayyana ya cafi wuyan sarauniyar a baki ya kuma yi sama da ita cikin gari. Shi kuma Bihanzin takawa ya yi zuwa fadar garin. A kan hanyarsa mayaƙa ko kuma gama garin mutane masoya wannan sarauniya sukan yi kukan kura su sadaukar da rayukansu su kuma afka masa domin dai su ceto sarauniya. To amma sai dai kafin su samu su iya ƙarasawa sai ka ga sun zube a ƙasa a sume ko kuma a mace. Jini yana zuba ta hanci da bakinsu da idanunsu. Bihanzin yana isa ƙofar fadar ya sare ƙofar da takobinsa ya kuma danna kai ciki ba tare da ya nemi iso ba. Ɗaruruwan masu tsaron fadar suka yi kansa, ya yi tsawa suka zube a ƙasa a mace. Kai tsaye ƙarasa wajen kujerar sarauniyar ya zauna. Tsawon awa 2 kafin sarauniyar ta farka. Ta buɗe ido ta gan shi a kan kujerarta ya harɗe ƙafa. To amma babu abin da za ta iya yi sai cije haƙora. Domin dai tabbas saran da aka yi mata ya riga ya janye mata ragowar izzarta. Ina Fulani? Bihanzin ya tambaye ta. Maimakon ta ba shi amsa sai ta tambaye shi, me muka yi maka? Ban taɓa ganin ka ba, ban taɓa haɗuwa da kai ba. Me muka yi maka? Laifinki shine cin amana. Ina ƴarki Fulani? Ya ƙara tambayar ta a karo na biyu. Cin amana kuma? Ta yaya na ci amanarka bayan ban san ka ba? Idanun sarauniyar sun cika da mamaki. Ta fara tunanin ko ba da ita yake nema ba. Ba ni da lokaci ko kuma niyyar yi miki bayanin kaina. Wannan ita ce damarki ta ƙarshe. Ina ƴarki Fulani? In ji Bihanzin. Sarauniyar ta cije baki. Ƙarya kake azzalumi. Kana so ka laɓe da kalmar cin amana ka zalunce mu, ka karya mana tarihi. Abin da kake nema ba za ka samu ba, kuma Fulani ta tsere maka. A zuciyar sarauniyar ta samu nutsuwa cewa wannan mutumi mai suna Bihanzin ‘yarta Fulani ya zo nema. Babu wani zancen cin amana. Ko babu komai ba wannan ne karo na farko da mutane suka fara zuwa neman ‘yarta Fulani ba. Kuma abin da suke nema ba za su samu ba. Bihanzin ya yi shiru yana kallonta. A hankali yanayin fuskarsa ya fara canzawa yana yin duhu. Ya tashi tsaye ya taka wajen da matar take kwance a ƙasa cikin jini. To shi kenan, laifinki na cin amana zai shafi zuri'arki. Daga yau ni Bihanzin na yanke muku hukuncin bauta. Ya ɗaga takobin dawwammamen sara sama, ya yi tsawa da bakinsa. Kalmomin da suka fito suka juye zuwa ɗalasimi. Ɗalasimi ya zama hatimi, hatimin ya tashi sama ya ɗamfara a jikin hasken rana da na wata. Walƙiya da aradu mara sauti suka sauka a kan takobinsa. Baƙin haske ya rufe sarauniya Airuma Kilzanki tsawon daƙiƙu. A lokaci guda kuma ikon Bihanzin ya rufe dukkan matan ƙabilar Kilzanki ko'ina suke a faɗin duniya. Daƙiƙu suka ci gaba da tafiya a hankali. Bayan kimanin mintuna 2 hasken da ya rufe sarauniyar ya ɗauke. Sai dai maimakon kamanninta na da, a yanzu ta koma kamar 'yarta Fulani. Sai dai kawai ɗan bambancin girma wanda kuma zai tafi idan ita ma Fulanin ta girma. Haka a daidai wannan lokaci dukkan wata mace da ke ƙabilar Kilzanki ta canza kamanni a wannan rana zuwa kamar Fulani. Ba su sani ba kuma ba su da ikon sani. Al'amari ne na wanda suka rayu kafin a san izza da iko. Sarki Bihanzin na farkon lokaci. Sarauniyar ta fuskanci abin da ya faru, a take hawaye ya fara zuba daga idanunta. Tsawon lokaci ba ta ce komai ba kafin daga bisani ta rufe ido kawai ta sunkuyar da kai. Tunda take ba ta taɓa tunanin za ta fuskanci wani tashin hankali irin wannan a rayuwarta ba. A ce mutum ya bayyana rana tsaka ba ta taɓa ganinsa ba. To amma kuma ya zo ya tarwatsa mata rayuwa. Ya sa ta rabu da ‘yarta guda ɗaya kacal kuma ya mayar da matan ƙabilarta masu kama ɗaya, kuma kama ɗayan ma kama suke da ‘yarta. Wannan wace irin masifa ce?
Ko wannan ita ake kira da ƙiyama? Bayanzan yana gefe, bai damu da abin da wannan mace take tunani ba ko kaɗan. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Littafi na bakwai, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Ga wanda suke son siyan wannan littafi, za su iya mun magana ta WhatsApp a wannan namba 08066059653.